Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin gidan nan muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman sirri na mallakar saurayi, albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi, ga laƙani na mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Mace budurwa, idan kina da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki. Idan kina da saurayi, sai kika fahimci saurayin nan naki baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana nuna miki baya wani son ki, ko da irin kin kira shi a waya ma sai ya ga damar ɗauka, ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma baya wani kula ki, ke kuma kin kamu da sonsa, ke ma kina so saurayin naki ya so ki, kina so ya ƙaunace ki, kina so hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, kina so saurayinki ya so ki fiye da kowace mace a duniya. Da ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki, za ki janyo hankalinsa kanki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar saurayi. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina so za ki mallake saurayinki, da ki amfani da wannan sirrin. Kuma kamar yadda muka faɗa, za ka ga wata budurwar saurayin naki yana nuna miki baya wani son ki, yana nuna miki bai damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. In kin kira shi a waya ma baya ɗauka. Ko idan kin mar magana ta WhatsApp ma sai ya share ki, ya ƙi kula ki. Ke kuma kina son sa, kin kamu da son sa, kina so ya so ki, kina so ya ƙaunace ki, kina so hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin. Ko kuma a'a, ke ce budurwa, kina soyayya da saurayinki lafiya lafiya, kuna ta yin soyayya, amma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana, to ki amfani da wannan sirrin. Yauwa, saboda wata ma za ka samu tana ta soyayya da saurayinta lafiya lafiya, amma kuma saurayin ya ƙi ya turo iyayensa wajen iyayenta. To in har kina so ki mallake saurayinki don ya turo iyayensa wajen iyayenki, to ki wannan sirri. Domin wannan sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske. Kuma wannan sirrin, ko da budurwa kina da saurayi, saurayin naki yana son ki, ana soyayya lafiya lafiya, in har kina so ya ƙara son ki akan son da yake miki, to za ki iya yin wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi wannan sirrin, da farko ne za ki tanadi farar takarda, za ki tanadi tawada. Sannan sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan, za ki ciro itacen lalle ne. Idan kika ciro, kina ciro shi yana ɗanyensa, sai ki feƙe, sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar nan an buɗe hakurin nan. To za ki saka sunan ki ke a sama, sai ki sa sunan saurayin naki a ƙasa. Ke sunanki a sama, sunan saurayin naki kuma a ƙasa. To sai ki naɗe, bayan kin rubuta sai ki naɗe wannan takardar, sai ta zama layi. Idan ta zama layi nan, za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare yayi. Idan ƙarfe 1 dare na yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kin yi alwala, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma sai ki karanta Fatiha, ki karanta suratu Yasin gaba ɗayansa. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, sai ki la ilaha illallah 100, sai ki salatin annabi 100. Bayan kin yi sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innahu ala rajihi laqadir. Da niyyar Allah saurayina wane, sai ki faɗi sunan saurayin naki. Da niyyar Allah ya mallaka miki shi, Allah ya mallaka miki shi, Allah ya mallaka miki shi. Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinsa zuwa gare ki, Allah ya karkato da hankalinsa kanki. Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. In ma so kike turo iyayensa yake da niyyar Allah ka bani rinjayen wani, Allah ka ɗora ni a kansa, Allah ka ba shi ikon turo iyayensa wajen iyayena ƙulla magana. To sai ki wuridin innahu ala rajihi laqadir ɗin 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru farare guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar ki je murhu inda ake dafa abinci sai ki saka ta sai ta ƙone. To in dai kin yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa miki nan, za ki ga yadda za ki mallaki saurayinki. Zai so ki fiye da kowace mace a duniya insha Allahu ta'ala. In ma kin yi da niyyar ya turo iyayensa wajen iyayenki, za ki sha mamaki, za ki ga yadda zai turo. In dai kin yi wannan sirrin to fa za ki mallaki saurayinki insha Allah.